Na uku, littafi mai taken Dole Ki So Ni. A littafi da ya gabata mun kwana ne inda ta tsugunna har ƙasa ta ce, "Ina kwana, mama?" Matar ta yi murmushi, ta kamo ta ta rungume ta, ta ce, "Ya kike? Zo dai in kai ko wajen mai martaba tukun kafin mu tsaya doguwar fira." To za mu ci gaba daga nan ɗin, don haka nake cewa ku kasance da Taskar Ɗan Hamza domin samun daɗaɗɗen labarai masu nishaɗantarwa, ilmantarwa, wa'azantarwa, faɗakarwa da dai sauransu. To wannan kenan. Suna shiga ɗakin ko ta ga ɗaki ne mai matuƙar kyau, an mishi ado irin ta sarauta. Ta hango wani dattijon mutum kyakkyawa da shi ɗan ƙasar Indiya mai kama da Amir, yayi bala'in kama da shi kamar kaki yayi. Ai bata ƙara mamaki ba, kawai ta ga Amir ya je ya rungume baban shi yana shagwaɓa tare da cewar, "Daddy, I miss you a lot." Baban ya shafi kanshi tare da cewar, "I miss you more, my son." Aiman har ƙasa ta tsugunna ta gaida mai martaba, ya amsa mata da fara'a. Amir ya ce, "Dad, kun dame ni da na yi aure, na yi aure, na yi aure, shine na yi aure a Najeriya na kawo muku ita." Daddy ya murmushi ce, "I'm proud of you, my son. You are just like me." Wato dan na aure mamanka yar Najeriya shine kai ma yar Najeriya ka je ka auro ko? Amir ya murmushi ce, "Like father, like son." Iyaye mu gyara. Dan tsokacin da zan yi mana a nan dai shine mu dinga binciken yaranmu akan abin da suka kawo mana, ina aka samu, wa ya baka, ba wai ba a so ba ne dan an tsaya an yi tambaya. Yar ina ne, yar waye, waye iyayenta, shi ma dan waye, daga ina yake. Yana da kyau mu yi wannan bincike. Don haka ba wai duka yara ne kawai za a yarda da su ba. Amir ya ce, "Mom, ina little sister ne, Sister Simra?" Mom ta yi murmushi ta ce, "Tana madaras, amma dai nan da 12 za ta dawo." Ya yi murmushi ya koma kusa da dad ɗin shi. Ita kuma Mom ta ja hannun Aiman suka yi ɗakinta domin ta ga duk bata sake ba. Suna shiga Mom ta ce, "Ya ta zauna abinki, zauna." Duk kunyar Mom take ji. Ta ce, "Ki saki jikinki, ya sunanki?" Ta ce, "Sunana Aiman Imran." Ta ce, "Allah sarki." Haka dai Mom ta dinga janta da hira har misalin ƙarfe 12 da wani abu Simra ta dawo. Tana ganin Amir ko da gudu ta rungume shi, "Brother, na yi kewarka sosai." Ya ɗaga ta sama tana dariya ce, "To kawo kunnen ki in faɗa miki wani abin mamaki." Ta yi kawo mishi kunne, ya ce mata, "Na kawo miki matata, tana ɗakin Mom, je ki gaishe ta, ki taya ta fira." Da sauri ta ce, "Brother, are you serious?" Ya ce, "Yes." Da gudu ta yi ɗakin Mom ɗin nasu. Tana shiga da gudu ta faɗa jikin Aiman. Aiman sai da ta tsorata. Mom ta daka mata tsawa, "Baki iya gaisuwa ba ne daga zuwa zaki haye jikinta?" Tana dariya ta ce, "Mom, I was just so happy." Ta ce, "Matar brother, ina wuri, ina wuni?" Aiman ta yi murmushi ta kama hannunta ta ce, "Ya kike?" Simra ta ce, "Matar brother na, wallahi kina da kyau, I love you." Rungumar ta ta yi, Aiman na dariya. Mom ta ce, "To ya isa ai haka, ki je ki canza kayan makarantar." Ta wuce tana zumburo baki. Mom ta kalli Aiman ta ce, "Wannan ita ce kanwar Amir, a halin yanzu tana primary 3 ne, yanzu a madaras take karatu, izinta 15, tana hadda." Aiman na murmushi. Suna cikin haka suka ga Simra ta shigo, ta ja hannunta ta ce, "Matar brother, zo mu je ki ga ɗakina da kayan wasa na." Ɗakinta ta ja ta ta kai ta, tana nuna mata abubuwanta. Ita dai Aiman kawai zai ta tana son ta sosai ko kaɗan ba. Ita dai ba ta da ƙanwa, ba ta da kowa, amma dai wannan yarinyar ta burge ta, tana son ta. Bayan sallan isha'i Amir ya ce ta shirya za su koma gida. Simra na jin haka ta dinga kuka, wai wallahi ba zai tafi mata da ita ba, ya bar ta anan ta je ta samu Daddy. Ta je ta samu Daddy tana kuka, ya ce, "To ki bi su, amma ranar Friday za a dawo da ke saboda school, kin yadda?" Da sauri ta ce ta amince, inda ta ja hannun Aiman ta yi ɗakin ta, inda ta taya ta haɗa kaya suka tafi. Aiman tana taya ta murna take yi dai za ta samu mai ɗebe mata kewa. Shikenan, Mom ta ce hakan kuwa. Haka suka wuce wajen Mom ɗin nan. Tana zuwa Mom ta miƙo mata wani abu a kofi kamar madara, ta ce, "'Yata, ki sha wannan tukunna." Ta karɓa ta sha, ita dai bata san na menene ba, inda ta ɗauko wasu abubuwa na chocolate da sauransu ta bata, "Ki dinga shan ɗaya ɗaya." Ta yi murmushi ta ce, "Na gode, Mom." Daga nan ta sa a jaka ta raka su har mota. Daddy ma haka suka shiga suka tafi, sai kallon ta yake yi a mota, amma ta ƙi bari su haɗa ido. Wani murna yake yadda ba bata tona mishi asiri ba. Suna shiga gida ya parking suka fito, ta ja hannun Simra su a ɗakinta, shi kuma ya tsaya ya ɗauko musu jakan Simra. Yana kawo musu jakan kuwa sa.
Ya ma Aiman alamu da ido ta zo. Murguɗo baki ta yi, ta tashi ta shige bayi, shi kuma ya wuce ɗakin shi da haushi. Washe gari bayan sallar asuba ne ta ce ma Simra, "Ki je ki gaida yayanki." Ta tafi da shiru, ta je ta shiru, bata dawo ba har 7. Shine kawai ta sauko ƙasa. Tana kawa bakin ƙofa ta ji muryar Amir yana koya wa Simra karatun Alkur'ani mai girma cikin Suratul Maryam. Murmushin daɗi ta ji ta yi, kaman menene, mamaki ne ya cika ta. Dama mutumin nan yana da ilimin addini sosai yake iskanci da neman mata. Motsin da ta ji za a buɗe ƙofa ne sa ta yi maza ta juya ta wayance kamar tana neman abu. Simra ta ƙariso ta ce, "Matar Buroda, me kike a nan?" Ta ce, "Babu komai." Ta ja ta suka shige kicin domin dafa musu abin da suke buƙata. Ƙoyi kawai ta haɗa musu, inda tana cikin aiki duk gida ya cike da ƙamshi. Suna cikin komai sun gama ne suna cikin ci a dining, Amir ya fito ya taho ya zauna kusa da ita, ce, "Baby, ina nawa?" Ɗaura fuska kawai ta gani ta ya sa hannu ya fara ci cin nata. Samra ta ce, "Brother, kar fa ka cinye mata." Ya ɗaure fuska, ta ja baki ta yi shiru, sai da ya ce ya yi naksan ne miƙe ya manna mata kiss a baki ya ce, "Na tafi asibiti, take care." Ji ta yi kawai kamar ta kashe shi, ta yi banza da shi, shi kuma ya wuce ya tafi ba tare da ta tanka masa ba. Daga nan haka suka ci gaba da rayuwa. Simra na ɗebe mata kewa, kewan iyayenta. Tana bala'in son yarinyar nan don tana da shiga rai sosai, ga surutu da ban dariya, yayin da Amir yana jin daɗin yadda take ta rage damuwanta. Yanzu kullum da safe sai ya cinye mata abinci, yana jin daɗin girkinta sosai. Sai dai yanzu kuwa ko kallo bai ishe ta ba, don kullum ƙara tsanar shi take yi. Yau ne ta kama Friday, ranar da Simra za ta tafi. Tun da safe Aiman ta kama kuka, amma a ɓoye take domin ba ta son Simra ta gane. Ta yi wani irin zuru-zuru da ita yadda Amir ya ga kawai ta yi ne ta bashi tausayi, ya ƙi kai ta har sai da ƙarfe 3 Daddy ya kira ya ce ya dawo da Simra. Shine ya je ya ce ta fito. Aiman kuka take sosai, ita ma Simra kuka take. Da ƙyar aka ɓamɓare ta daga jikin Aiman ya sa ta a mota. Nan kuwa ita ma ta koma ɗaki tana kuka. Daga baya ta miƙe ta wanka, ta sa wani tirikwata iya gwiwa, ya kama ta sosai da wata 'yar shiminta shi ma ya kama ta. Ta zauna ta yi shiru har zuwa ƙarfe 5 tana zaune. Kawai ta ji tana sha'awar ta zauna a tsakar gida. Ta fito, tana fitowa kuwa ta hango gate a buɗe, gashi kuma babu security, ga baki ɗaya ba sa wurin. Bata yi tunanin kayan da ke jikinta ba, da gudu ta yi bakin gate ta fita. Gudu take yi iya ƙarfinta. Amir na tare da daddyn shi suna hira, yana tambayar shi ya Aiman, ya ce tana lafiya da ta. Haka dai suna cikin hira ɗa da uba, kawai jiya ƙirjin shi na bugu. Nan kuwa juya zuciyar shi ya tuno masa da Aiman. Aiman kawai miƙewa ya zubur ya ma baban shi sallama yana, "Ka tsaya mana ka yi magariba mana." Ya ce, "Dad, zan leƙa asibiti." Ya ce, "To, bye bye." Ya yi ma momsa sallama ya fita da gudu. Gudu yake yana zuwa ɗakin Aiman, ya ga ba ta ciki, ya duba ba ta nan, bayi duka ya tambaye su. Ƙarfe 5 fa ta ga ta fito tsakar gida, daga nan bata ƙara ganin ta ba. Bayan ya tambayi koko, a ruɗe ya tafi wajen security ya ce musu Aiman ta fita. Suka ce a'a. Ɗaya daga cikin su ya ce, "Ko dai ɗazu da muka je ce neban mu in kashe maciji ne ta fita?" Amir ya ce, "Me? Wato kun fita dukan ku?" Ya ce, "Shikenan, yarinyar nan ta gudu, maza ku je ku nemo ta, idan ba haka ba duk sai na ɗauki mataki a kanku." Ya koma mota a guje fita kamar mahaukaci. Bata daina gudu ba sai da ta ga ta bar unguwan kwata-kwata. Addu'a take Allah ya taimake ta ta samu wadda zai bata kuɗin jirgi ta koma Najeriya. Tana tafiya da sauri-sauri. Amir ne ya nemi hanya, ya yi neman ta har ya gaji. Unguwan da suke jere sai da ya shiga ɗaya bayan ɗaya yana duba bai ganta ba. Addu'a yake Allah dai ya sa ya ganta, baya son ta faɗa ma wani halin da suke ciki kuma dan ya san akwai 'yan iska sosai a Indiya, har ma da hawayensu duk ya biya ruɗe. Aiman tana cikin saurinta domin 7 ya riga ya inda ta hango samari su uku a ƙofar wani gida. A hankali ta ƙarisa wajen su ta tsugunna har ƙasa tana, "Don Allah ku taimaka min da kuɗin jirgi in koma garinmu." Kuka take yi sosai. Ido suka zuba mata, sun ga yarinya kyakkyawa gashi gadiri. Suka kalli juna suka yi magana da Indiyanci, suka juya suka kalle ta. Ɗaya daga cikin su ya ce, "In dai kuɗin jirgi kike so za mu baki, amma sai dai ki shigo ɗakin mu ki amsa, ba a nan ba." Da sauri ta kalle su ta ce, "Ni ba zan shiga ɗakin maza ba, ku bar shi, na fasa." Ta miƙe za ta tafi, kawai ta ji sun kamo ta. Ihu take tana roƙo su sake ta, "Ku raba, ku sake ni, kar ku raba ni da mutunci na."
Ko ta kanta ba su bi ba bare su saurare ta. Tana tattarjewa, amma ko a jikinsu haka suka ɗaga ta suka shige da ita zuwa ɗaki. A daidai lokacin da wani ya zo zai gifta ne ya ga abin da ke faruwa, ya rasa yadda zai ne. Duk unguwan yaran nan sun dame su da iskanci da gaske, gashi shi bai da ƙarfin da zai kwato ta. Ya sauri ya je domin ya kirawo yayan shi. Yana cikin gudu ya ga mota mai kyau. Amir ne ya fito ya dafa kan mota, ya shiru yana tunani. Da gudu yaron ya ƙarisa ana kece ya zo ka taya ni mu taimaki wata baƙuwar yarinya, wasu za su mata fyaɗe. A lokacin Amir ya kalle shi ya ce, "Baƙuwa? Ayushuwa ba budurwa ba ce? Ba budurwarsu ba ce?" Ya ce, "Wallahi baƙuwa ce, kuma ta yi kama da 'yan Najeriya." Da sauri ya shiga mota ya buɗe mishi, "Mu je." Ya ja da gudu ya ja mota kamar zai tashi sama. Suna kaiwa duka ɗaya Amir ya yi wa ƙofar nan, ƙofar ta faɗi. Samarin nan suka juya suna kallon shi, yayin da har ma sun kwantar da ita sun toshe mata baki da tsumma. Ta riga ta sadakar, tana jira kawai ta ji abin da za su yi. Suna juyawa suka ga Amir, ɗan sarkin garin su, ɗan sarkin Indiya. Wani har da fitsari ya saboda tsabagen tsoro suka zube a ƙasa suna ba shi haƙuri. "Wallahi Prince, ba fyaɗe za mu mata ba, za mu ba ta kuɗin jirgi ne da ta tambaye mu, ka mana rai dan Allah." Har da kukansu. Ita kuwa Ayman kuka take sosai, tana tunani ko ma me zai faru dai ba za ta koma gidan mugun nan ba. Take Prince ya yi wa bodyguard ɗinsa waya, cikin mintin da ba su wuce 3 ba suka iso, dama sun kusa. Nan take sa aka tafi da su aka kulle su. Shi kuma yaron nan ya ɗauki kuɗi, Amir ya ɗauki kuɗi mai yawa ya bashi, ya koma kan Aiman da take da tana ganin ya doso wurin ta miƙe tana ƙoƙarin ihu, bakinta ya make da hannu tare da cire mata wannan tsumman. Bai mata komai ba, ya ja hannunta. Bayan maki bakinta da ya ja ta suka koma. Tana ganin sun fito waje ta dage ta fisge hannunta za ta gudu. A zuciye taku ɗaya damƙo ta ta fara ihu, "Jama'a ku taimake ni, sato ne!" Ya hadda birgima a ƙasa. Tara mutane ta yi ba kaɗan ba a wurin, sai kallon su suke. Ya rasa yadda zai da ita, za ta ja masa sunan shi ya ɓaci a banza. Ya ɗauke ta ya jefa ta mota da gudu, ya shiga ɓangaren direba ya ja mota da gudun bala'i. Ihu take tana, "Dan Allah kar ka sace ni, ka bar ni na koma wurin iyayena." Yana isa gida faka mota, fitowa kawai ya ɗauke ta sai ciki. Yana zuwa ya tarar da kukun nan a falo tana kallon su ko ya ɗauko kuɗi ya bata, ya ce ta tafi gida, ya bata hutun sati 2. Da murna ta ƙara gaba, ya kaya man ɗaki ya jefa ta kan gado. Ta miƙe tsaye tana ihu wai sai ya sake ta ya maida ita gidansu. Why are you so heartless, Amir? Me yasa? Me yasa? Ka san ya nake ji kuwa? Na yi missing na iyayena. Ko kai baka san darajar iyaye ba ne? Saboda haka za ka sato ni, ka kawo ni nan ka kulle ni? Ga ka fasiki, mayan mata, mazinaci, kuma wai ka ce kai mijina. I hate you, Amir, ba zan taɓa son ka ba. Wani uban mari da ya sauke mata ne wanda ya sa sai da ta ga wasu taurari. Kallon shi ta tsaya tana yi yadda idanun shi baki ɗaya ya ja, ya kamannin shi ya canza ba kaɗan ba saboda ɓacin rai. Yana ƙoƙarin cire bel ɗin shi ne ran shi ya yi mugun ɓaci, ce, "Ni kike cewa mazinaci? Ban san darajar iyayena ba?" Murguɗo baki ta ce, "An faɗa ɗin." Nan ya ci gaba da zane ta. Duka mai kyau ya yi mata, ihu take yi. Ganin da gaske yake zai mata lilis, ta tashi ta rungume shi tana kuka, "Don Allah kar ka ƙara, kai haƙuri, ba zan ƙara ba." Yayi ƙoƙarin ture ta saboda yadda yake ji ta ci kwaikwaye shi. Ƙara mannuwa da shi ta yi tana kuka. Yayi haƙuri, bai san lokacin da ya sake bel ɗin nan ba saboda haushi da ya ji daga hannun shi. Wani irin shakin da ya ji nan da nan ya fara shafa ta. Da sauri ta ɗago, "Me haka? Don Allah ka daina." Ko ta kanta bai bi bai jefa ta gado da ƙarfi, ya cire wandon da ke jikin shi da nata inda ya rage daga shi sai babza. Da gudu ta rufe ido. Amir ma haka, "Dan Allah kar ka min, kar ka yi Amir, kar ka yi, ni fa ba yar iska ba ce." Faɗowa ya kan gadon ya jawo ta jikin shi tana masa mutsu mutsu, inda ya kai bakin shi yana tsotson nata. Da yanda ta fara ture shi tana ƙoƙarin ta, amma ko zai baya yi. Kai hannun shi kan ƙirjinta yana shafa. Nan da nan ta ji wani ƙarfin da ya ƙara zuwa mata, ta kai mishi wani wawan naushi tare da ture shi ta hanyar ƙofa. Duk naushin da ta yi mishin nan, duk da ya ji da kyau, bai hana shi daga ya ga ta yi ƙofar waje bai miƙe da ƙarfi ya damƙo ta ya mai da ƙofa ya rufe, ya jefa ta kan gado. Ihu take ya ƙyale ta tare da cewar, "Ni ba yar iska ba ce, ba na son na yi tarayya da mazinaci irinka." Wani uban mari da ya ƙara sauke mata a fusace.
Fuskanta sai da bakinta ya fashe da jini. Amir huci yake ce, "Kar ki ƙara kuskura ki buɗi ƙazamin bakin ki ki ce min mazinaci. Haƙƙina nake karɓa, zan karɓa a gare ki, ke matata ce." To ba zan ba da ba. Ya ce, "Your choice. Na karɓa da ƙarfi ko na karɓa a hankali, wannan zaɓi ne ya rage naki." Shafa ta ya fara yi tana ƙoƙarin ture shi, inda ya kai hannun shi kan ƙirjinta ya dinga wani irin yanayi tana ƙoƙarin hana shi, amma ta kasa, sai da ya bari ta yi laushi. Duk wani abin da take yi ƙoƙarin ya gushe da cizo bai ɗaga ta ba, sai da ya ga ta gaji ta galabaita, kawai ji yake yi wani irin yanayi inda ya yaga rigar jikinta, komawa ya kamar wani mahaukaci lokacin da ya ga suranta, hankalin shi ya bar jikin shi. Aiman bata kawo ba, abin da take iya yi sai kuka kawai take. Nan take addu'ar saduwa da iyali. Daga nan ya daddage iya ƙarfin shi ya yi abin da zai yi, ya shige ta. Wani uban ihu da ƙara da ta yi, Aiman ko bai ma san tana yi ba, haka ya ci gaba da abin da yake buƙata yayin da Amir kai Aiman ta sume masa. Amir bai ƙyale Aiman ba, ya ci gaba da aikinsa sai misalin ƙarfe 3 na dare. Shi ma ya wahala sosai, amma dai wannan yarinya ta jiyar da shi abin da yake buƙata. Ya miƙe ya kalle ta, ya ga a sume take, hawaye yana zubowa daga idon shi, riƙo hannunta a hankali ya manna mata kiss. "Forgive me, Aiman, bana cikin hayyacina ne Aiman, wallahi I love you so much." Yana hawaye yana magana. Daga nan ya ɗaga hannu sama ya ce, "Ya Allah, ina mai roƙonka da ka yafe min laifukan da na jima ina yi ma a baya. Allah ka sa Aiman ta so ni ko da kaɗan ne. Ya Allah ka yafe mini, na san ni mai laifuka ne a gare ka. Yau ina son na ɗauka ma alƙawari ya Allah, insha Allahu na yi wannan alƙawari tsakanina da kai Allah, na bar zina daga yau. Allah ina mai roƙonka ka nisantar da ni daga zina." Kuka yake sosai tamkar ƙaramin yaro. "Allah na sani ni mai laifuka ne, amma ya Ubangiji Allah kar ka hukunta ni ta hanyar sa Aiman ta tsane ni. Ya Allah kar ka hukunta ni ta hakan, ka tausaya mini." Addu'a yayi ba kaɗan ba. Daga nan miƙe ya shige bayi yayi wanka, ya haɗa ruwan zafi inda ya je sa Dettol a ciki, ya koma ɗaki ya ɗauko ta kamar jaririya, bai dire ta ko ina ba sai ruwan zafin nan. Wani ihu ta yi tana, "Mom ya kashe ni, ya kashe ni." Kuka take sosai. Amir ma hawa yake yana, "Ki yafe mini Aiman, na yi alkawari ba zan ƙara forcing ɗinki ba." Haka ya ta mata maganganu dai da sambatu, ya gasa ta yana mata wanka. Daga nan ya mata na tsarki, ya ɗauko ta ya kai ta ɗakin shi, ya dawo ya ɗauko mata kayan sawa ya je sa mata, ya shafa mata mai, inda ya kai ta ya sa mata hijabi ya ce tashi ki sallah, inda ya baro ɗakin ya koma ɗakin ta. Ya gyara ko ina, ya canza zanin gadon nan, inda ya koma ya tarar da ita ta da sallan ta idar da sallah, ta cusa kanta a gwiwanta tana shekar kuka. Ya juya ya koma kicin ya haɗa tea mai kauri ya kawo ya ajiye mata, inda ya ɗauko magunguna ya ƙarisa wurin ta a hankali ya ɗago ta, idonta ya yi ja, ta ƙura mishi ido ba tare da ta ce mai ƙala ba. A hankali ya jawo ta jikin shi yana shafa bayanta tare da cewar, "Aiman ki haƙuri ki yafe mini, na san na yi miki ba daidai ba, na raba ki da iyayenki da karatunki da friends ɗinki. I know I'm a bad person. I deserve all your tsana da kuma da abin da zaki, please, amma dai ki yi haƙuri matata, ki yafe mini, kin ji? Ke matata ce." Bata ce mishi ƙala ba yanzu, ita dai bata ce mishi ƙala ba, domin yanzu tsanan da take mishi manin kowa. Ya ɗago ta ce, "Aiman, will you forgive me?" Ta kau da kanta, ya lura ba ta son kallon shi ne bare magana, ce, "To ga ki sha." Ya ɗauko fara bata, ta kau da kai a hankali ce, "Ba dan ni zaki sha ba fa, dan Allah zaki sha." A hankali ya bata har ta shanye, ya bata magani ta sha. Lokacin asuba ta yi, ya ce, "To ki sallah sai kawai ki kwanta." Ya shiga bayi ya ɗauro alwala, sai da ya jira ta tana idarwa, kwata-kwata ba ta so su haɗa ido. A hankali ce, "Zaki kwanta ne?" Ta ɗan ɗaga kanta. Ya cire mata hijabin ya ɗauke ta ya kwantar da ita akan gado, ya lulluɓe ta da bargo, shi kuma ya tada sallah. A lokacin da ya idar kuwa yanzu tana shashshekar kuka. Jallabiya ya cire ya hau gadon ya ɗago ta ya haɗa ta da ƙirjin shi, kuka take sosai. Ya ce, "Aiman, talk to me, faɗa mini abin da yake ranki, kar ki damu, kar ki bar shi a ranki ya cutar da ke, zai cutar da ke. Ki tsane ni iya tsanar da kike buƙata, hate me if you need to, ko ma me zaki min ki mini idan har zai saka ki huce ki fita daga kuncin da kike ciki. Zuciyata ba za ta jure rashin, ba za ta jure ganin ki a haka ba. Aiman, na yi miki wani irin so ne da zan iya baki rayuwata da duk abin da kike so a duniyar nan." Ya kalle ta ya ce, "Aiman, faɗa min me kike so ne miki yanzu?"
Ta ƙi ce masa komai sai kuka da take yi, tana baƙin cikin da take ji a yanzu shi kenan ya raba ta da budurcinta. A hankali ya kama hannunta kuma ya aure ta ba tare da ta amince ba. Wannan abin na ɓata mata rai, ya aure ta ba da amincewanta ba, ya raba ta da iyayenta. Ta ya za a yi haka? Ɗaure fuska ya kawai ya kalle ta ya ce, Aiman, mare ni idan hakan zai sa ki ji daɗi, ki mare ni. Ki yi min komai, in cizo ne, in duka ne, ko me za ki yi mini, in har zai sa ki ji daɗi Aiman ki min, dan Allah ki bar wannan kukan, yana taɓa min zuciya, yana tayar min da hankali. Sai ya sassauta murya tare da cewa, Aiman, na ce ki faɗa min abin da kike so, zan yi miki shi domin in tabbatar miki da irin son da nake miki. Share hawayen idanunta ce ta ce, Amir, abu uku nake so kai mini, idan har kai min to lallai zan tabbatar da cewa kai masoyina ne, kuma hakan zai sa na ni ma na yi taka tsantsan, na san kai mai sona ne. Na farko, ka maida ni wurin iyayena. Na biyu, kar ka ƙara mini abin da kai mini jiya. Na uku shine, idan ka maida ni wurin iyayena, ka sake ni. Saboda ka ce dole na soka, ni kuma na ce maka ba zan soka dole ba. Ina so in nuna maka ba a taɓa soyayya dole, domin na tsane ka, na tsane ka, kuma zan ci gaba da tsananka Amir. Shiru yana kallonta, yana kuma ƙare mata kallo ba kaɗan ba. Ya kasa ce mata komai. Aiman ta ce, waɗannan su ne abubuwan da nake so. Ya ɗago da idanun shi har da tuni har sun sauya kala ya ce, Aiman kenan, na ji abin da kika ce min, kuma na yarda zan yi miki abin da kike so. Murmushi kawai ta yi, ni ma ina da nawa sharuɗan da zan gindaya miki, in har kika bi su, ni kuma na yi miki alƙawari zan miki abin da kike so. Nan da nan murmushin fuskanta ya ɓace, ta ce, menene sharuɗa? Ya ce, na yarda zan mai da ke garinku bayan wata ɗaya lokacin kin warke sosai. Sai kuma abu na gaba, na ɗauki alƙawari ba zan ƙara miki abin da ke ba ke so ba wadda na yi miki jiya ba. Zancen saki kuma za ki bari sai na kai ki gidanku a gaban iyayenki, zan baki takardar sakinki. Tsawon wata ɗaya da zaki a tare da ni kuma sharuɗan ciki dole za ki yi mini biyayya, za ki yi duk abin da na saki, za ki daina mini rashin kunya, za ki daina yi min tsiwa da tsiyan da kike min, za mu daina faɗa da juna. Na san duk daren daɗewa za ki yi min. Sannan kuma duk dare zan dinga zuwa ɗakinki domin mu yi hira tare. Za ki min hira, ni ma zan karanta miki labaran soyayya, za mu kasance tare. Aiman ta ce, idan dai wannan ne sharuɗanka duk mai sauƙi ne, na amince kuma na gode sosai, duk na amince da sharuɗanka. Jawo bargo ta yi ta lulluɓe su, tana mai tsananin farin ciki zai mai da ita gida. Shi kuwa Amir shiru kawai yayi, anya zai iya barinta ta koma gida kuwa? Me yasa ma ya ɗauki wannan alƙawarin? Me yasa na ɗauki alƙawarin da na san ba zan iya cikawa ba, bayan na san ba zan iya rabuwa da Aiman ba, ba zan iya rayuwa babu ita tare da ni ba. Oh Allah, gani gare ka, ka taimaki bawan nan naka. Ya kwanta yana so ya jawo ta jikin shi amma yana tsoro, sai juyi yake yi. Ita kuwa Aiman ta daɗe da yin baccin ta har da mafarkin su Dad da Besti. Mirginowa kawai ta yi tsabagen daɗin mafarki. Nan kuwa Amir na gani ta mirgino ta faɗo jikin shi, inda kawai jikinsu ya haɗu. Ya ja musu bargo ya lulluɓe su, ya ƙara rungumar ta. Tunanin jiya da daddare ke, haƙiƙa Aiman wata yarinya ce ta daban, wata baiwa ce da ita daga Allah, ga tarin ni'ima, gashi bata san abin da ke faruwa ba, gashi kuma babu wani abin da ya taɓa haɗa ta. Allah, na gode maka, na gode maka da ka bani Aiman a matsayin matata ta ƙwarai, ba tare da ka dubi halayyata ba, duk da yadda nake na kasance mai laifuka a gare ka. Allah, ka bani mata ta gari, na gode, na gode. Tunani yake yi shi ma har bacci barawo ya yi awon gaba da shi. Misalin ƙarfe 10 Aiman ta tashi ta buɗe ido a hankali tare da karanto addu'ar tashi daga bacci. Ita dai kawai ji take yi, ta ji taushi wadda ya fi na filo. Tana tunani, juyawa kawai ta yi ta ganta akan ƙirjin Amir. A firgice ta sauko ta koma kan gado. Mai mutumin ne yake nufi ne da zai wani ɗaura ne akan ƙirjin shi? Tsaki ta ja ta sauko daga kan gadon ta miƙe ta nufi sauka. Wani irin zafi ta ji a ƙasanta, wato gabanta. Wani ihu ta yi, wayyo momina na. Nan ta dawo ta zauna da sauri. Amir tun lokacin da ta tashi ya tashi kawai yana jin ta yayi kamar bacci yake yi ne. Ya so ya ce menene, sai kuma ta fara Kukan shagwaba, ba kai ba ne? A ruɗe ce, ni kuma me nayi miki kuma yanzu? Ta ƙara ruɗewa da kuka ta ce, to ba kai ba ne? Ce, menene na ya faɗa min? Ta ce, to ai ni na kasa miƙewa ne, ba gashin na tashi zafi nake ji a gabana ba. Murmushi yayi amma a ɓoye don kar ta gani ma cibi ya zama gari. Ya ce, to yanzu tashi mu je na yi miki wanka. Da sauri ta kalle shi tare da murguɗo baki ya ce, kin gani? Na gaya miki sharuɗa na, kin gaya mini naki. In kika ƙara yi haka sai na yi miki kiss ɗin da baki so. Ba ruwana, Allah ya kyauta. Namiji ya min wanka kai ba zai yiwu ba wallahi, ƙato da kai. Okay, is that so? So tell me, waye ya miki wanka jiya? Ya kura mata ido. A yanzu ne ma ta tuno da shi ya mata wanka jiya. Da sauri ta rufe ido tana kuka, ni dai kawai ka kai ni bayi na wanka da kaina, shikenan naji. Da sauri ya ce, as you wish, Your Majesty. Ɗaukan ta ya cak, bai dire ta ko ina ba ma, bai ma ƙara kallon ta ba bare ma ta masa harara. Abin da kike buƙata kenan yallaɓiya? Turo baki ta ce, sai kuma ka fita ka bani. Ya murmushi ce, an gama ranke da ya fita. A zuciyar shi ya ce, rigima Aiman, rigima. Abin ne ma yake ya samu ke abin ne ma samu. Ya wuce ya gyara ɗaki ya zauna yana jiran ta fito. Sai da ta gasa kanta da kanta sosai da ruwan zafi sannan ta yi wanka, ta ɗaura tawul tana tafiya a hankali har da ɗingishi. Amir na ganin ta ta matuƙar bashi tausayi. Ya miƙe ya ƙarisa wurin ya riƙe hannunta, mu je ki zauna. Ta fisge hannunta, ni dai ɗaki na zane kuma mutum kar ya kuskure ya biyo ni. Ehen, ya kalle ta ya ce, kin manta cikin sharaɗi na babu rashin kunya da tsiwa? Ta yi wuri wuri da ido ta ce, na manta ne, ka yi haƙuri. Ta juya tana tafiya a hankali ta buɗe ƙofa ta tafi ɗakin ta, shi kuma ya shiga bayi ya yi nashi wankan. Tana kaiwa ɗakin ta ta ɗauko simple wata ‘yar doguwar rigar ta ta saka, ta shafa mai, ta kwanta tana hawaye. Yanzu shi kenan ya gama da ita, ya ɗauke mata abin da take ta tattali, mutunci, budurci. Kullum burinta sai ta auri wanda take so, shi za ta bawa shi kuma gashi ba son shi take yi ba, duk ya zo kawai ya riga ya ɗauke mata shi, inda ya sauko mata da zazzaɓi a jikinta mai tsanani. Inda ya fito sanye da rigan shi fari tas da wando inda ya kasance iya gwiwa ne, tirikwata ne, kan shi kaɗai sai kamshi ke tashi, murmushi yake yi shi kaɗai yake jin nishaɗi da farin ciki ba kaɗan ba tare da shi, duk ta sanadiyar Aiman. Bude ƙofa ya karɓi take away ya aika, wadda ya aika bodyguard ɗin shi ya yo mai. Ya wuce kicin ya sa komai a tire ya haɗa mata da tea mai kauri, ya ɗauka ya je ɗakin ta. Yana buɗe ɗakin ya ganta tana kuka. Ajiye tire ɗin nan ya ƙarisa ya ce, lafiya Aiman, menene kuma, mene miki kuma kike kuka? Zafin da ya ji jikinta da shi ne yasa ya ɗago ta ya kalle ta da sauri tare da ɗaure fuska ya ce, Aiman, duk ran da na ga kina kuka har kika ji kika ja ma kanki zazzaɓi, ba zan taɓa mai da ke ba. Da sauri ta share hawaye, wallahi na daina, ba zan ƙara ba, please ka mai da ni gidan mu. Kaji ya ce, zo ki ci abinci. Tasowa ta yi ta ci iya abin da za ta iya, ya bata magani ta sha. Sai na tana so ta kwanta ya hana ta, ya ce, labari za mu yi, ki bari in gama cin abinci. Ranar kuwa haka suka ci gaba da yi, labari yake bata, ya dinga kula da ita, amma jikinta ma bata bari ya taɓa ba, da zaran ya taɓa ta za ta ƙwace. Da daddare bayan sallar isha ya shigo ya kwanta kusa da ita. Ta miƙe da sauri ya jawo ta, ba na ce miki babu haka ba, ba abin da zan yi miki fa. Da sauri ya ƙara janta, labari zan karanta miki mai daɗi. Littafi ne da ya ƙunshi soyayya kala-kala. Shiru tai tana jin daɗin labarin ya fara bata, tana jin daɗi har bacci ya kwashe ta. Ya rufe littafin ya gyara mata kwanciya ya kwanta, ya jawo ta jikin shi ya lulluɓe su da bargo, yayin da ni kuma na ce asuba ta gari, saboda baya so ta tashi. Ta san tare suka kwana. Inda ya je ɗakin shi ya alwala da asuba, bayan sun tashi ya sa jallabiya a ɗakin ta, ya tashi ta ce, je ki sallah, ne zan je masallaci, ba zan dawo da wuri ba saboda zan yi karatu. Ta juya ya juya ya fita. Tana ganin ya fita ta yi tsaki, ina ruwana da karatunka, Allah sa dai tuban gaske ne. Ta miƙe ta shige bayi ta yi wanka, ta ƙara gasa kanta, ta fito ta yi sallah. To wannan takaitacce kenan daga cikin littafi na uku, wanda kuma ina ga kamar dai na zo ƙarshensa, zan iya hutawa, sai dai kawai in ce ai mini haƙuri da uzuri. To shi kenan, na gode wa Allah, sai ai mini haƙurin kawai kamar yadda na faɗa. Mu garzaya littafi na huɗu wanda shi ma tare suke domin jin me ya ƙunsa. Sai ku kasance da Taskar Ɗan Hamza.
Fatan alkhairi gare ku, sai mun haɗu.